Sauti na biyu, Musulunci da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Musulunci amanarsa mafi keɓanta dole ba zai yi ba sai da masumi da zai ayyana ɗigo-ɗigo, taku-taku na kowane yanayi da kowane waje. Amma da ma'anarsa keɓantacciya, duk wani abu da masumi sallallahu alaihi wa alihi da wasiyansa 12, haɗa da tsokar jikinsa Sayyida Zahra, amincin Allah ya tabbata gare ta, amincin Allah gare su baki ɗaya, suka zo da shi, mai riko da shi kam, ba ragi ba ƙari. Amma da ma'anarsa mai faɗi ta bai ɗaya, shi ne a samu mutane suna sirka wannan imani da al'adu da bido'i da kuma abubuwan da yake son rai ne. Wannan mataki na uku shine abin da musulmi suke a kai. Ɗaiɗai ne suke fita daga cikin wannan mataki su koma mataki na biyu, musulunci da ma'anar suke ɓantacciya. Idan Allah ya ga dama ya yafe kurakuransu, idan Allah ya ga dama ya riƙe su da azabar abubuwan da suka yi na cakuɗa musulunci da waninsa. Bayanai da salsalar bayananmu za su zo nan gaba, mu ga dalilin da ya sa musulunci da musulmi suka zamanta abubuwa guda biyu mabambanta, sannan kuma abubuwan ya cakuɗe musu baki ɗaya, sannan suka faɗa wannan makoma da a cikinta akwai makanta da faganniya, matuƙar ba su koma zuwa mataki na biyu ba. Amma mataki na huɗu shine ma'anar da take mai faɗi, mafi faɗin ma'ana. Duk abin da magani inda ya yi kalmar shahada, ya yi imani, ya furta da harshe, ko da a aikace bai nuna ba gaba ɗaya, sunansa musulmi. Wannan shine mafi raunin imani, wannan shine mafi ƙarancin daraja. Domin da ya kasance yana so hakikanin son Ubangiji da ya furci da shi a harshensa, da mun ga wannan ya makantar da shi, ya kurumtar da shi. Saboda ya zo a cikin Awalin La'ali, juz'i na 1, shafi na 290, cewa manzon Allah, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayen sai na cewa san ka ga abu yana makantarwa, yana kurumtarwa. Idan kana son abu, za ka makance a kansa, za ka kurumce a kansa. Daga nan ne muke so mu fahimci sirrin wani abu, fahimtar da kowane mutum ya yi a kwakwalwarsa game da musulunci, sai ya makance ya kurumce a kai. Natijar da za a cimma kenan, idan ya itikadi da musulunci da ma'anarsa ta ɗaya, to ayyukansa da tasarrufinsa zai bambanta da ma'anarsa ta biyu. Idan ya itikadi da musulunci da ma'anarsa ta biyu, to zai bambanta ayyuka da wanda yake itikadi da shi da ma'anarsa ta uku. Domin a ma'anarsa ta ɗaya tsantsan nassin shari'a shine hukunci, amma da ma'anarsa ta biyu nassin shari'a ne da aka cakuɗa shi da ra'ayoyi masu yawan gaske da ƙiyasosi da istihsani masu yawan gaske a cikinsa, wanda aka mafi muhimmantar da su akan ainihin musulunci. To a nan za mu ga tasarrufinsa da makancewarsa da kurumcewarsa ta bambanta. Kamar yadda yake a darajojin musulunci da imani, idan muka duba a darajojin musulunci har ila yau, mai marhala ta ɗaya da mai marhala ta biyu da mai marhala ta uku har zuwa mai marhala ta ƙarshe, marhala ta 10, tasarrufinsu zai bambanta. Sai dai a gane bambanci a ta'arifi, tasarrufi ne na al'umma gaba ɗaya zai bambanta da musulunci da ma'ana ta ɗaya, da ma'ana ta biyu, da ma'ana ta uku, da ma'ana ta huɗu. Za mu ga tasarrufin kowanne ya bambanta, ayyukan kowanne ya bambanta. Amma a musulunci da ma'ana ta darajoji, daraja ta ɗaya da daraja ta uku da ta biyar da ta tara da ta 10, tasarrufinsu za mu ga ya bambanta matuƙar gaske, domin ƙarfin imaninsu ya bambanta. Shi ya sa ruwayar Imam Sadiq, amincin Allah ya tabbata gare shi, Yake gargaɗi ga mai daraja ta biyu, ya ce dole sai mai daraja ta ɗaya hau matakinsa, to zai karya shi. Hakanan ma kada mai daraja ta uku ya ce mai daraja ta biyu dole sai ya hau matakinsa, zai karya shi. Shi mai daraja ta uku yana iya yin sallar dare, amma mai daraja ta biyu ba yin sallar dare. Iyakacinsa farillai da wasu 'yan nafilfili, shikenan. Amma mai daraja ta uku iyakacinsa farillai kawai, in ya kiyaye shi kenan. To kada ya ce dole sai ya yi abin da wancan yake yi na ƙasa da shi. Idan ya kore shi ya ce abin da yake yi ba musulunci ba ne, shi ma na sama zai kore shi ya ce kai ma ba musulunci ba ne. Imam Sadiq, wasiyin manzon Allah na shida, amincin Allah ya tabbata gare shi, yana sake maimaitawa cewa idan na sama ya ce da na ƙasansa kai ba komai kake a kai ba na musulunci, lasta ala shai, shi ma na saman shi sai ce da shi mai lasta ala shay'in. Saboda haka sai dai ya kama hannunsa a hankali a hankali ya ɗaura shi bisa mataki har ya kai matakinsa a hankali a hankali. Amma idan ya kasa, ya ƙyale shi, kowanne sai shiga aljannarsa. Idan aka ce kai ma sai ka kai matakin na 10, musawwara cewa mataki na 10 shine matakin manzon Allah da alayensa, to kai ya za ka yi ka kai wannan matakin? Idan suka ce kai ba ma musulmi ba ne, ya za ka ji? Saboda haka ba a haka, kowace daraja daraja ce, kowane mataki mataki ne. Rashin ta'arifin musulunci ta'arifi sahihi da kuma rashin ɗabbaƙa shi ɗabbaƙawa sahihiya ta jawo faganniya faganniya da ɗimuwa ɗimuwa wacce take aka dawwama cikinta, ta haifar da kurumta da bebantaka da makanta wacce babu misalinta. Ba komai ba ne sanya maga duniyar musulmi cikin wannan faganniya sai wannan abin da yake haifar da kwakwalen musulmi da fikirarsu, tunaninsu da ayyukansu, abin da yake ɗamfara ne cikin tafsirin Kur'ani da ruwayoyin da suke hannunsu. Idan tafsiri ya yi daidai, ruwayoyin da suke hannunsu sun yi daidai, to a nan ne fa za mu ga ayyukansu sun daidaita. Amma idan tafsiri ya zamanto karkatacce, ruwayoyi suka zamanto gurɓatattu, a nan za mu ga ayyukansu sun gurɓata. Amma dukkanin wannan musulunci ne da ma'ana ta uku, har wanda yake bai zo daga manzon Allah ba, daga musulmi ne, dukkaninsu musulunci ne da ma'ana ta uku. Idan kuka kasa fahimtar Kur'ani, wanda yake ɗaya daga cikin fahimtar Kur'ani, fahimtar me tawil, me tafsir na Kur'ani, sannan fahimtar marhaloli tarihi na saukar Kur'ani da asbabin nuzul, wannan yana da muhimmanci wajen fahimtar Kur'ani. Kuma idan muna so mu fahimta, sai dai mu kawo fahimta sura-sura da ta sauka tun daga Makka har Madina, ayoyin da suka yi bayani a lokacin hijira da shekarun farko na hijira na Madina. Ba zai yi ba mu ɗora su akan ayoyin da suka sauka kafin wafatin manzo da wata 2 ko da wata 3 ko shekarar ƙarshe ta rayuwarsa. Musulmi ba su tsaya sun yi Kur'ani wannan tahlili ba, tahlili tarihi, ruwayoyin da ayoyi su ɗora su bisa wannan tahlili tarihi, sai ya sanya suka ca kuɗi abubuwa da yawan gaske. Haɗa da cewa tafsirin mufradat na Kur'ani, kowace kalma da kowace jumla da kowace sura, da ruwayoyi su ma mufradat ɗinsu da jumlolinsu, da haɗa sha'anin fahimtarsu da sha'anin ambatansu da dalilin ambatansu da suwa aka gayawa, wannan ma ya yi tasiri sosai wajen gurɓacewar tunani da rashin fahimtar musulunci kamar yadda manzon Allah ya zo da shi. Ya zamanto hatta da malaman musulmi suna mataki na uku ne na musulunci, ba mataki na ɗaya ba. Saboda haka abubuwan da suka kawo wani fikiran musulmi, musulunci ne da manzon Allah ya zo da shi, da musulunci daga Ahlul Bait, da musulunci daga wasu mutane daban, da musulunci daga sarakuna, Da musulunci daga al'adun musulmi, musamman ma Larabawa, a daulolin da aka yi kafin Bani Umayya da bayan Bani Umayya. Wayannan abubuwan a cakuɗe su ne musulunci, kuma su ne ake kare a matsayin musulunci. Silsilar bayani za ta biyo baya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.